Domin samun ingantattun littattafan Hausa, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin samun sababbin littattafai na da zarar na ɗaura. Ni naku Ismail Modibo nake cewa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da shiga cikin littafin Cikin Shege kashi na uku kuma kashi na ƙarshe, wanda ya yi daidai da 22 ga watan Ramadan shekara ta 2020. Allah ya sa mu kammala azumi lafiya kamar yadda muka fara shi lafiya. Allah kuma ya kawo mana ƙarshen wannan masifa da muke cikinta, wato coronavirus. Amin summa amin. To, fata alheri a gare ku masu sauraron littafin Cikin Shege a daidai wannan lokaci, da fatan kun sha ruwa lafiya kuma kuna cikin natsuwa da kwanciyar hankali, kuma ba ku manta inda muka tsaya ba a cikin littafin Cikin Shege kashi na biyu, wanda gashi yanzu muna cikin kashi na uku kuma kashi na ƙarshe. So alhamdulillah, littafin Cikin Shege littafi na uku kuma na ƙarshe, ɗan takaitaccen labarin da ya ba da ma'ana yadda ya kamata kuma jama'a sun ji daɗinsa. To masu sauraro, mu ci gaba da karanta littafin Cikin Shege, ko in ce mu ci gaba da sauraron littafin Cikin Shege ba tare da ɓata lokaci ba. Laila, ina so ki gaya mini haƙiƙanin gaskiya akan al'amarin cikinki wanda ya yi sanadiyyar warwarewar aurenki da Badaru Shahir. Ilyasin ya ce yana mai ƙura mini ido a sanda na jingina jikin motarsa na yi lamo kamar wacce azumi ke dukanta. Ba azumi ke dukana ba, kawai abin duniya ne ke damuna. Hawaye suka fara zirarowa daga idanuna, na kasa ba ma Ilyasin amsa. Laila, ya ambaci sunana a karo na biyu. Na san dalilin da ya sa ya kira ni da sunana, wato yanzu ni ba budurwarsa ba ce. Na yi ƙarfin hali na ce, Ilyasin, wallahi ko da za a saita mini bindiga, magana ɗaya ce, ita ce ba ni da masaniyar yadda aka yi cikin nan har ya zube, kuma ban san wata alama ba da za ta nuna e lallai da yanda aka yi na ɗau cikin nan. Na gama maganar tawa cikin sakin ajiyar zuciya. Ta gefen idanuna na lura da halin da Ilyasin yake ciki, na kuma fahimci ya matuƙar tausaya mini. Lallai kam ni abar tausayi ce ga wanda ya fahimce ni, yayin da na zamo abar ƙyama ga wanda bai fahimce ni ba. Ba don kada na yi wani shishshigi ba Laila, da na maye gurbin Badaru Shahir a zuciyarki. A tsorace na kalle shi kamar na so na fahimci zancensa, amma kuma ina da buƙatar ƙarin bayani. Ban gane ba Ilyasin, me kake nufi? Ilyasin ya ajiyar zuciya ya ce, Laila, ina son na maye gurbin Badaru Shahir a zuciyarki. Abin da nake nufi shine ina son ki mallaka min zuciyarki, Laila. Dukkan abin da ya faru da ke bai dame ni ba, domin ni ina miki so ne na tsakani da Allah, Laila. Idan har kin amince Laila, zan aure ki. Lokacin da Ilyasin ya zo nan a zancensa, sai na saki ƙaƙƙarfan ajiyar zuciya. Zuciyata ta fara saƙa mini wasu abubuwa da yawa. Duk dai saƙe-saƙen da take mini bai wuce kan soyayyata da Badaru Shahir ba da kuma soyayyar da Ilyasin yake nuna mini. Na tuna yadda Ilyasin yake tarairayata, yadda yake nuna mini matuƙar kulawa fiye da Badaru Shahir, yadda yake ce mini beloved, yadda Badaru Shahir ya juya mini baya bayan ya gama mini zagin fitar arziki, da kuma yadda yanzu Ilyasin ya dawo gare ni bayan na zaɓi Badaru Shahir na ƙyale shi, bayan yana sane da dukkan abubuwan da suka faru a gare ni akan cikin nan. Gashi yana mini bayanin zai aure ni, shine mutum na farko da ya amince mini bayan al'amarin cikin nan, wanda iyayena ma ba su amince mini ba. Ilyasin, ba zan amince ba da batun da ka zo mini da shi saboda dalilai guda biyu, na ce cikin kwanciyar hankali kaina a duke. Ilyasin ya ce, wasu dalilai ne ya Laila? Gaggauta sanar da ni. Na ce masa, Ilyasin, mutunci na ya zube, ƙarewar zubar mutunci, ƙarewar zubar budurci har ciki na yi kuma na zubar. Ya kake tsammanin za ka auri mace mara mutunci kamata, alhali kana tsaftataccen namiji? Ilyasin, na sani kai manemin mata ne, amma ko me namiji ya yi ado ne, ba kamar 'ya mace ba da zai iya zame mata baƙin tabo har ƙarshen rayuwarta. Na sani kai manemin mata ne, amma ko me namiji ya yi ado ne, ba kamar 'ya mace ba da zai iya zame mata baƙin tabo har ƙarshen rayuwarta. Na sani kowane namiji mai nagarta ko mara nagarta yana so ya sama ma 'ya'yansa uwa ta gari da za ta tarbiyyantar da su su zama nagartattu da al'umma za ta yi alfahari da su. Ta yaya za ka auri mace kamata da mutuncinta Ba wai kawai zubewa ya yi ba, ta yaudari mutane da ita ustaziya ce, daga baya suka gane cewa ita 'yar duniya ce. Sannan iyayenka za su yarda ka aure ni alhali sun san wace ce ni? Ilyasin ya yi murmushi kawai wanda ya bani mamaki. Ya ce, "Laila, ba wai son da nake miki zai sa in tunkuɗe laifinki ba kamar yadda wasu suke cewa so hana ganin laifi. A'a, na yarda da ke 100% Laila. Na san cewa you are not at fault and you are absolutely innocent. So ƙyale mutane kawai, ba su fahimce ki ba ne. Then iyayena kuma sai da na samu yardar su sannan na zo gare ki. So no more other problem, my beloved. What I need now is your acceptance." Allah sarki Ilyasin, ashe haka yake sona, ashe haka al'amari zai kasance. Ina ma a ce in mai da hannun agogo baya, da na amince ma soyayyar Ilyasin ba Badar Shahir ba. Na saki doguwar ajiyar zuciya na ce, "Ya Ilyasin, yana zama Mr. Happy yau in gaya ma gaskiyar abin da ya sa ban zaɓe ka ba tun da fari. Ba wai ba na son ka ba ne, kuma ba wai don na raina soyayyar da kake nuna mini ba ne. A'a, wasu daga cikin halayyanka ababen gudu ne wanda ba su dace da ɗan musulmin da zai doki ƙirji ya kira kansa mai tarbiyya ba. Saboda haka matuƙar za ka gyara halayyanka waɗanda ba sai na zayyana masu ba a halin yanzu, a shirye nake na zama matarka, uwar 'ya'yanka, farin cikin rayuwarka, karsashin hantarka, madubin dubawarka." Ilyasin ya kamu da farin ciki, farin ciki mara misaltuwa, ya ce, "Godiya a gare ki, my beloved. Haƙiƙa na daɗe rabona da na ji farin ciki a raina tamkar na yau. Kin gama mini komai. Beloved, I love you too much, kuma na yi miki alƙawarin cewa zan canza halayyata duk wacce ba ta da kyau." Nan ya ta sambatun farin ciki waɗanda ba zan iya tuno kalmominsa ba. Allah sarki Ilyasin, yana ƙaunata da yawa. To, littafin Cikin Shege, littafi na uku kuma littafi na ƙarshe. Masu sauraro, ku ci gaba da biyo ni a cikin littafin Cikin Shege kashi na ƙarshe domin jin yadda labarin zai ƙarashe gaba ɗaya. To, lokacin da iyayena suka ji zancen Ilyasin ya fito da dukkanin confidence ɗinsa na zai aure ni, sai suka kamu da farin ciki, farin ciki mai yawa, domin sun cire rai zan samu miji na kusa, sun cire rai zan samu miji da wuri. Hakan ya daɗa hura wutar gulma a bainar jama'a. Shirye-shiryen biki babu kama hannun yaro, abinka da ɗan masu arziki suka ce suna son a yi komai da wuri. A cikin sashen kwanakin ne Ilyasin ya ɗauke ni zuwa ƙasar Indiya yawon buɗe ido. Mun yi kwana 9 a can muka dawo gida Najeriya, inda mahaifiyata ta shiga kintsa ni a matsayina na wacce za ta zama sabuwar amarya. Lokacin da dangin Badar Shahir suka ji batun aurena da Ilyasin sun yi mamaki matuƙa. Badar Shahir ya iyakacin ƙoƙarinsa wajen ganin ya sami ganawa da ni, amma sam bai ga fuskar hakan ba. Ban san kuma menene yake nufina da shi ba. Haka al'amura suka ci gaba da kasancewa a natse har izuwa ranar aurena da Ilyasin. An ɗaura aurena da minti 10 na kece da amai. Amai mai yawa da ya galabaitar da ni. Mutane suka tsorata, musamman waɗanda suka san al'amarin cikin farko, wanda ya sanadiyyar warwarewar aurenmu, wato tsakanina da Badar Shahir. Nan da nan aka ɗauke ni zuwa asibiti, a inda aka tabbatar da ina ɗauke da ciki wata 3. Da aka yi lissafi, na ɗauki cikin ne daidai rabuwarmu da Badar Shahir. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani kalan tashin hankali ne? Me ke faruwa ne da rayuwata? Matan da suka kawo ni asibitin, har da mahaifiyar Ilyasin, ta ce sai ta biyo sawu ta ga tankwal uwar daka, yayin da sauran duk ƙawayena ne. Tun a asibitin da ta tumurmushe ni tana duka, tana gaggayo min dukkan abin da ya fito daga bakinta. Da ƙyar ƙawayena suka ƙwace ni daga hannunta tana numfarfashi. "Shegiya fuska biyu, da niyyarki ki shiga gidan ɗana da cikin shege? Wallahi baki isa ba, munafuka, sai dai ki nemi tsinanne irinki." Sai ta zubo maganganu da suka daɗa karya mini zuciya. To, littafin Cikin Shege, littafi na uku. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Duk da wannan al'amari da ya faru bai sa Ilyasin ya daina sona ba, face iyayensa da suka tilasta shi ya haƙura. Duk da haka bai sake ni ba. Iyayena sun kore ni daga gidansu gaba ɗaya, duk da cewa ba su ce mini Allah ya tsine mini ba, amma suna nufin na je na gani. Ban san yadda zan kai rayuwata ba bisa ga abin da ya faru da ni a ranar aurena.
Na faɗa duniya bisa rashin sanin inda zani. A zahirin gaskiya na haukace, amma a cikin ƙwaƙwalwata da sauran hankalina. Kwanci tashi da bara da roƙo da kwana a daji Allah ya kawo ni garin Zaria, kuma Allah ya tsaida ni a garin. Na ci gaba da barata, a nan ne Allah ya sauke ni lafiya, na haihu a bainar kasuwa. Na haifi yaron nan da na sa ma suna Habib. Yau shekara 2 kenan. Na fawwala ma Allah al'amurana, don na sani kowane ɗan adam da kalar jarabtar da Allah Maɗaukakin Sarki yake masa. Wannan shine labarina, ya kai wannan saurayi ma'abocin kyawu da kirki. Lokacin da Laila ta zo nan a zancenta, sai Latif ya fashe da kuka, ya durƙusa bisa gwiwoyinsa, kuka yake sosai tamkar ƙaramin yaro mai shan nono. Laila, ki yafe mini. Laila, ki yafe mini. Laila, na cuce ki, na zalunce ki, zalunta mafi muni. Maganar Latif ta sanya Laila cikin wasuwasi da mamaki. Me yake nufi? Mecece ma'anar maganar ka, ya kai wannan bawan Allah? Latif ya miƙe, ya share hawayensa, ya janyo Laila, ya riƙe mata hannu, ya tada yaronta. A yau cikin daren nan za ki koma ga iyayenki da mijinki, kuma yau kowa zai san sirrinki, Laila. Laila ta saki wata bahaguwar ajiyar zuciya mai tattare da ma'anoni da yawa. Duk da cewa ta ji daɗin albishir ɗin da ya mata, amma gabanta yana faɗuwar cewar anya hakan mai yiwuwa ne, ko kuwa hakan na nuni da cewar wannan kyakkyawan saurayin shi ya yi mata cikin. To idan shi ya mata cikin, ta yaya hakan ta kasance? Tabbas kuwa biri ya yi kama da mutum, tun da gashi ya durƙusa gabanta yana neman afuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya Allah, ka sanya ƙarshen wahalata kenan. Ya Allah, ka kawo mini ɗauki a rayuwata. Abinda Laila ta riƙa ambata kenan a sanda ta ga sun zo motor park ɗin dan hawa motar Kaduna. To masu sauraro, kada ku manta da cewa kuna sauraron fita na ƙarshe ne a cikin littafin Cikin Shege. Da a ce za ka iya kallon zuciyar Laila a wannan lokacin, to tabbas sai ka tsorata, ka kuma tabbatar da cewa lallai duk duniya babu zuciya mai cike da tsoro kamar ta. Ta ƙara rungume yaronta Habib, tana mai ci gaba da karanto addu'o'in nasara a zuciyarta. Ta duba gefenta ta kalli Latif, wanda har yanzu bata san sunansa ba. Idanunsa na zirarar da hawaye, kuma da alama ya ƙosa su isa Kaduna. Sun iso Kaduna ƙarfe 9:15, suka kama hanyar Tudun Nufawa. Duk da an samu canji da yawa, hakan bai ba ma Laila matsala ba. Mahaifiyarta Jamila da Mubarak suna falo suna kallo, da yake da wuta, sai suka jiyo sallama mai ɗauke da shigowar mutane. Suka amsa tare da juyowa, sai kowannensu ya yi turus cikin tsananin mamaki. Laila! Duk da siffofinta da suka canza, bai hana danginta su gane ta ba farat ɗaya. Laila, ya aka yi haka? Me ya dawo da ke bayan kin gama zubar mana da mutunci a idon duniya? Wannan cikin shegen ne kika haifa? Wannan saurayin waye shi, kuma daga ina yake? Mahaifinta ne ya ta jero mata waɗannan sauƙaƙan zafafan tambayoyi. Laila dai fashewa da kuka ta yi, wanda ya daɗa ba ma iyayenta mamaki. Sunana Latif, na zo nan ne domin wanke Laila. Laila ba ta da laifi ko kaɗan bisa ga cikin shegen da ake zarginta da shi. Latif ya ce cikin confidence. Mahaifiyar Laila, wato Ummu Laila, ta ce, "Mecece hujjarka? Maza ka yi mana bayani. Ka sani cewa ba za mu taɓa yafe ma Laila ba har sai ya zamana ba ta da laifi game da al'amarin cikin shegenta da kuma zubar da shi." Latif ya ajiyar zuciya. Tun da ya fara maganar jikin Jamila yake tsuma, ta rasa sukuni, jikinta ya sharkaf da hawaye. Latif, dan Allah kar ka gaya musu, ka rufa mini asiri. Latif ya kalli Jamila cikin ƙunar rai ya ce, "Jamila, har yanzu na fahimci kina ruwa kuma baki yi nadama bisa ga abin da kika aikata ma 'yar uwarki ba." Laila da iyayenta suka juyo ga Jamila da take ta kyarman jiki, ta kuma jiƙe sharkaf kamar wadda ta faɗa kogi, kafin su juyo su kalli Latif su ji me zai ce. To mai sauraro, ku ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin wannan littafi na ƙarshe na cikin mugun na ciki, sorry, na cikin littafin Cikin Shege. To amma kafin nan, ga tallan littafin Sadiqa. Littafin Sadiqa wanda zai zo muku tare da littafin Habibi Da'iman. A da mun rabu da masu sauraro ne akan cewa littafin Habibi Da'iman shine kaɗai littafin da zai zo ma masu sauraro a matsayin goron sallah. To yanzu littattafai biyu ne za su zo ma masu sauraro a lokaci ɗaya, littafin Habibi Da'iman da kuma littafin Sadiqa. Dukkaninsu zafafan labarai ne na soyayya waɗanda na tabbatar da cewa masu sauraro za su ji daɗinsa. Kuma littafin Sadiqa ma littafi ne tsaftatacce wanda ya tara dukkan abin da ya kamata kuma na nishaɗi, faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa ga masu sauraron sa. To masu sauraro, abubuwan da suka faru a cikin littafin Sadiqa abubuwa ne masu ban al'ajabi da mamaki da kuma ban tausayi.
Kuma dukkan abubuwan da suka faru sun faru ne sanadiyyar soyayya da kuma cin amanar da maza suke ma mata. To masu sauraro, littafin Sadiƙa littafi ne akan matashiyar budurwa mai suna Sadiƙa, wacce wani attajiri ya tsinci mahaifiyarta a lokacin da take cikin halin hauka, ya kuma taimaka ma mahaukaciyar har ta haifi Sadiƙa, wacce bata taɓa sanin cewa ita ba 'yar gidan ba ce. Ta zama yarinya tauraruwa a jerin 'yan matan Kaduna, ta zama mafi kyawu daga 'yan uwanta, mafi ilimi da hankali da hazaƙa da tarbiyya. To sai dai abubuwa sun faru da yawa tsakaninta da 'ya'yan wannan mutumi da ya taimaka ma mahaifiyarta kuma ya riƙe ta. Abubuwa sun faru da yawa da ita masu ban tausayi da al'ajabi da mamaki. To ku kasance tare da littafin Sadiƙa wanda zai zo muku a cikin sati mai zuwa, wato satin sallah. To tare da littafin Habibi Da'ima. To alhamdulillah ala kulli halin, mu ci gaba da karanto littafin Cikin Shege. Al'amarin cikin farko ya zo daidai da sanda nake aiki a asibitin ABU Zaria, wanda ya zo daidai da sanda kuka kawo ziyara Zaria ke da 'ya'yanki, wato Laila da Jamila, ga 'yar uwar mahaifinku. A lokacin Laila ta kamu da rashin lafiya da har aka kwantar da ita, kuma ya zamana ina daga cikin masu kula da patients na sashen 'yar uwarta Jamila. Ta kasance karuwar ɓoye wacce manyan attajirai da ƙananun attajirai da gayu samari na Kaduna da na Zaria ke hutawa da ita. A ɗaya daga cikin ɗaukar Jamila ne wani gaye ya ga Laila, ya kuma sha alwashin ɗauke budurcinta. Sunansa Salim. Salim abokina ne. Ni da Jamila muka ƙulla shirin da Salim ya cimma burinsa ba tare da ita kanta Laila ta sani ba. Na yi mata allurar nan nauyin bacci, aka fitar da ita asibitin, ya biya buƙatarsa, aka kuma dawo da ita ba tare da wani ya sani ba face ni da Jamila. Bayan Salim ya cika mana aljifanmu da maƙudan kuɗi. Jamila ta gaya mani cewa burinta ta gurɓatar da rayuwar yayarta Laila, wacce ta fi samun tagomashi kuma ta fi ta komai a kyau, ilimi da hankali. Jamila ce ta zuba mata maganin zubar da ciki a Maltina cikin ya zube. Sannan al'amarin ciki na biyu, Jamila ta kira ni lokacin take ce mana auren Laila da Badar Shahir ya fasu, amma tana son ta daɗa nuna ma 'ya'yansu da iyayensu da mutane cewa Laila 'yar iskar ɓoye ce, don haka ta buƙaci mu sake haɗa mata wata tufkar. Na amince, ta kimtsa muku cewa za su Zaria. Bayan zuwansu, Jamila ta nemi Laila ta raka ta wajen ƙawarta, inda a nan muka shirya sanya mata maganin bacci mai nauyi. Wannan karan da kaina na tara da Laila, wanda yake nuni da cewa lallai Habib ɗana ne. Ya durƙusa ƙasa yana kuka. A shirye nake na fuskanci kowane hukunci daga gare ku, na cuci 'yarku. Jamila kuwa shashsheƙan kuka ta riƙa yi. Umma Laila ta jawo Laila da ta yi mutuwar tsaye. Laila, share hawayenki, mun yafe miki, kuma mijinki Ilyasin bai sake ki ba. Yana nan yana jiran dawowarki, kuma da Jamila da Latif da Salim za su fuskanci mummunan hukunci daga gare mu. Laila ta rungume mahaifiyarta tana kuka, mahaifinsu kuwa ya ma rasa ta cewa, ji yake kamar ya haɗiyi zuciya ya mutu. To masu sauraro, wani hukunci ya dace ga Jamila, Salim da Latif? A nan muka kawo ƙarshen wannan takaitaccen labari mai ma'ana, wato littafin Cikin Shege. To masu sauraro, na san cewar darussan da suke ɗauke a cikin littafin Cikin Shege darussa ne mai yawa kuma a bayyane suke. Kuma ku da kanku za ku iya ƙiyasta wane hukunci ne ya dace ga 'yar uwar Laila Jamila, wacce ita ce ummul haba'isin dukkan matsalolin da suka shafi Jamila, da kuma wanda ya taimaka mata wato Latif, ya kuma zo ya taimaki Laila yanzu ya fitar da ita daga cikin wannan ƙangin da take ciki, da kuma Salim wanda ya fara yi mata cikin wanda har ya sanadin rushewar aurenta da Badar Shahir. To masu sauraro, alhamdulillah ala kulli hal, wannan shine ƙarshen littafin Cikin Shege. Sai kuma Allah ya haɗa mu a cikin littattafai biyu wanda za su zame muku goron sallah, wato littafin Habibi Da'iman da kuma littafin Sadiqa. Da fatan za mu kammala azumi lafiya kamar yadda muka fara shi lafiya. Kamar kuma yadda na saba, lambar wayata ita ce 09025991975, kuma ita ce za ku same ni ta WhatsApp, wato 09025991975. Sannan kuma za ku iya samu na Instagram @RealIsmailModibo. Sannan kuma za ku iya samu na a Facebook na Ismail Modibo Official, wanda dukkaninsu na sa hotona ne.
Saboda haka ba za ku sha wahala wajen neman cewa ina hotonka, ina hotonka ba. Sannan kuma a Facebook group, ku yi typing ɗin group ɗin Ismail Modibbo Novels. Idan kuka shiga group ɗin, group ɗin zai riƙa zuwa muku da takaitattun bayanai akan tashar Ismail Modibbo Novels, wato littattafan da nake saki a wannan tashar. Sannan ku tabbatar da cewa kun hau YouTube kun danna subscribe, wato subscribe ɗin tashar Ismail Modibbo Novels, sannan kun danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin littattafai na da zarar na ɗaura. To alhamdulillah ala kulli halin. Ni Ismail Modibbo nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duka yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu ƙarshen wannan takaitaccen labari mai ɗauke da ɗumbin ma'ana, wato littafin Cikin Shege.